وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda yau muna 4 ga wannan wata mai albarka, wata Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2025. A jiya mun tsaya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara, inda muka fara bayani akan kisar Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan ya nuna wa mutanen shi cewa yana adawa da abin da suke bauta wanda ba Allah ba. To sai yake so ya bayyana musu wane ne Allah. Ana sanin Allah ne ta hanyar ayoyin Allah, ko dai ayoyi al-ayatul kauniya, ko kuma al-ayat wanda aka saukar da su ɓangaren abin da ya shafi wahayi. To Annabi Ibrahim alayhi salam sai bayani akan ayoyi da suka shafe shi, shi a karan kanshi a matsayin shi ɗaya daga cikin halittun Allah, yake baya musu na musu wane ne Ubangiji. To shine bayan yayi bayani cewa fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin. Allah shine wanda ya halice ni kuma yake shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, shi ke ciyar da ni kuma shi ke shayar da ni. Wa iza maridtu fa huwa yashfin, sannan idan na yi rashin lafiya shi ke bani lafiya. Bismillah, wa za kuma wallazi khalaqani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Annabi Ibrahim alayhi salam da yake bayyana musu wane ne Allah, sannan kuma menene imanin shi gami da Allah, sai ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin. Allah ta'ala shine ya halicce ni, shi ke shiryar da ni. Anan yayi bayani akan shi ya halicce shi, kamar yadda kuma shine ya halicci kowa kuma ya halicci komai, kuma shi ke shiryar da kowa da komai. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, Allah shi ke ciyar da ni kuma shi ke shayar da ni. Wa iza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin, Allah shi ke warkar da ni. A jiya mun yi bayani akan wannan kalma cewa yana daga cikin ladabi ga Allah danganta alheri zuwa ga Allah, amma sharri ko dai mutum ya danganta shi zuwa gare shi ko kuma ya danganta shi zuwa ga shaidan. Ko da rashin lafiya ne, Annabi Ayyub sai ce anni masani shaytanu bi nusubin wa azab, shaidan ya shafe ni da wahala da kuma azabtarwa, amma bai danganta rashin lafiyar ga Allah ba. Ko da ɗan adam ne yake neman kuɗi, ya samu kuɗi, daga baya sai talauci, kamata ya ce lokacin da muke neman kuɗi Allah ya ba mu. Shekara kaza na so in yi kaza bai yiwu ba saboda Allah ya jarrabe ni da tattalin arziki, ko kuma ya ce kariya arziki ta same ni, amma baya cewa Allah ya talautar da ni, duk da mai talautarwar shine Allah. Amma yana daga cikin ladabi ga Allah danganta alheri zuwa ga Allah shi kadai. Ina ba za mu fahimta. To shi yasa ya ce wa iza maritu fa huwa yashfin. Sai ya ce wallazi yut'imuni wallazi yumituni summa yuhyin. Allah shi ke kashe ni idan lokaci yayi, bi ma'ana ya karɓi raina, summa yuhyin, sannan kuma ya sake tayar da ni. Rayuwa da mutuwa suna hannun Allah. Allah ta'ala ya yanda ya rubuta wa kanshi dawwama, haka Allah ta'ala ya rubuta wa bayin shi babu wanda zai dawwama. Allah shine na farkon da baya da farko, shine na ƙarshen da ba wanda zai ce ya ga ƙarshen Allah. To shi yasa ya ce wallazi yumituni summa yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, wanda nake fatan ya yafe mun zunubaina a ranar tashin kiyama.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tambaye shi game da wani mutum mai kyauta da ake kira da suna Abdullahi bin Jad'an. Wannan mutumin yana da kyauta, da shi da Hatimu Ta'i sun shahara kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane ne masu taimako, suna taimakon gajiyayyu. Idan aka ce ga wani mutum ya shiga halin kakani kai, sukan shiga su tsaya su ga cewa lalle sun raba shi da wannan hali. Wannan irin hali ne da aka san musulmi da shi, amma kuma su ba musulmai ba ne. Wannan yasa sai sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Abdullahi bin Jad'an da kuma shi da Hatim Ta'i, ya Rasulullah, menene wannan kyauta ta su za ta amfane su a gobe kiyama? Za su shiga aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za su shiga aljanna ba, amma kyautar su ta amfane su. Wani amfani ta musu ya Rasulullah, tunda ba za su shiga aljanna ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya tashi yana ambaton su da alheri, iya sakamakon abin da za su samu a nan duniya. Shi Abdullahi bin Jad'an bai taba buɗe baki ba ya ce rabbi ghfir li khati'ati yawmiddin, ya Allah ka yafe mini zunubaina a ranar tashin kiyama. Shi yasa da Adam, duk yanda kake ganin kana da ƙarancin zunubi, to ka yawaita addu'a akan Allah ya yafe ma kuma Allah ya maka gafara. Domin zunubi ko kuma laifi kala biyu ne: ko dai dan Adam yayi abin da aka hana shi yayi, ko kuma a ce yayi bai yi ba, shi ma laifi ne. Ina ba ta fahimta. Idan Allah ta'ala ya ce ayi sallah, to duk yanda kai sallan nan ba lalle ba ne ta zamanto yanda manzon Allah ya yi ta. Kai kuma ana so ka yi ta yanda manzon Allah ya yi ta. Kenan taka an samu ragowa ko ba samu ba? An samu tasgaro. Shi yasa daga ɗan Adam ya yi sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, farko me zai ce? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tare da cewa da'a yi ba sabo yi ba, amma me yasa yake istighfari? Domin ba yanda za a yi ɗan Adam yayi sallah shi dan bai gitto mai da wani abu ba, ko da na al'amarin duniya ko na lahira. Shi kuma ba haka ake so ba. So ake yin ya ka zo ka fuskanci Allah ne, ya zama babu komai a cikin tunaninka, wannan kuma shedan ba zai barka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce idan ɗan Adam ya zo yin sallah, akwai wani shedan da yake zuwa sai ya ce mai ka tuna kaza, ka tuna kaza, zai sa ka tunanin abubuwa da dama. Idan tunanin ya fara damun ka, Annabi ya ce ka yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a sirrance, ba tare da koda na damanka da na hagu ɗinka ya ji ba, sai ka tofa iskar a gefenka na hagu, ba yawu ba, iska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tafiyar da wannan shedan da yake sama wannan tunani. Amma galiban zaka ga akwai wanda in dai jam'i aka shiga sai an sallame tukun zai ma iya tuna cewa an kare sallah, tunanin babu shi a cikin wannan inshi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce, Annabi Ibrahim ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin rabbi habli hukman, ya Allah ka bani hukman. Malamai suka ce hukman bi ma'ana fahman, wasu ka ce ilman, wasu ce sabran, wasu ka ce akhlaqan. Bi ma'ana ya Allah ka bani ilimi mai amfani, wa alhiqni bis salihin, ka sadar da ni da bayin Allah na gari, su ne annabawa a gobe kiyama. Bismillah.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a ya ce waja'al li lisana sidiqin fil akhiri, waja'al li lisana sidiqin, ya Allah ka sanya min, ka sanya harsuna su rinka yabona, bi ma'ana ka sanya min sana'an jamila, al'ummomi su rinka ambatona fil akhirina, cikin al'ummomin da za su biyo baya, bi ma'ana bayan na bar duniya ka bar mini yabo da kuma ambato na alheri a wurin mutane. Duk wanda zai ambace ni ya zama da alheri zai ambace ni, shine lisana sidiqin fil akhiri. Waja'alni min warasati jannatin na'im, ya Allah sanya daga cikin warasa magada, me za su gada? Jannatin na'im, waɗanda za su gaji gidan aljanna, gidan ni'ima. Waghfir li abi, ya Allah ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, ya kasance cikin waɗanda ba sa kan shiriya. Wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka kunyatar da ni ranar da za a tayar da bayi. Yawma la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba za ta amfani mai ita ba, wala banun, haka su ma 'ya'ya ba za su amfani masu shi ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Allah ka ba mu zakata lafiyayya.
Faɗin addu'a da Annabi Ibrahim yayi, waj'al li lisana sidqin fil akhir. Wannan addu'o'i da ya gabaki ɗaya, babu abu ɗaya da Allah bai amsa mishi ba. Duk abin da ya roƙa sai da Allah ya bashi. Bayan wancan abin da aka zana gabaki ɗaya, ku lura, kirari ne ma Allah, haka ne? Allazi khalaqani fa huwa yahdi, shi ya halice ni, shi yake shiryar da ni. Anan akwai addu'a ciki? Akwai roƙo? Babu roƙo, yabo ne wa Allah. Sai ya zo ya ce wallazi yut'imuni, wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni. Sannan ya ce wa iza maritu fa huwa yashfin, in na yi rashin lafiya shi ke bani lafiya. Yabo ne ko ba yabo ba ne? Yabo yake wa Allah. Wallazi yumituni summa yuhyini wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Inda ya fara addu'a shine rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Malamai suka ce Allah ta'ala idan ka zo yin addu'a ana so ka yabi Allah. Yabon nan ko dai ka yaba shi da siffofin shi nagari, ko ka yabe shi da wata kyauta da ya maka. Ka yabi Allah ta'ala da wata kyauta da ya maka. Hatta da 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. To a nan ya yabi wasu ni'imomi da Allah ta'ala ya mishi. Duka wannan aikin Allah ne, rayarwa da kashewa da ciyarwa da bayar da lafiya da tayarwa bayan mutuwa da amsar rai, duk aikin Allah ne. Sai ce waje alli lisana sidiqin fil akhirin, ya Allah ka sanya min lisana sidiqin, kyakkyawan yabo, fil akhirin, ga al'ummomin da za su biyo baya. Shi yasa Yahudu suna yabon Annabi Ibrahim, Kristoci suna yabon Annabi Ibrahim, Musulmi suna yabon Annabi Ibrahim. Ba wanda ya kushe shi ya zage shi sai mutanen da suke zamanin shi waɗanda ba su yarda da shi, su kaɗai ne. Amma duk wanda ya biyo baya, ba ma yabo kaɗai ba, cewa ma yake nawa ne. Yahuda suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, Kiristoci suka ce nasu ne, Musulmi muka ce namu ne. To wa zai raba gardama? Allah. Shi ya aiko shi. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushriki. Hatta da masu bautar gumaka da sauran sun ce nasu ne. Allah ta'ala ya kore ma mutu uku, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, ba nasari ba ne, su ne Kristoci, walakin kana hanifan musliman. Mutumin da wanda ya ma dukkanin bautar wani abu wanda ba Allah ba tawaye shine hanifan musliman, musulmi ne. Sai Allah ta'ala ya ce ko bai kasance daga cikin masu yi wa Allah shirka. Mahallu shahid shine Allah ta'ala ya sanya Yahud da suka zo baya suna yaban shi, Kristoci da suka zo suna yaban shi, dama shi kanshi musulmi ne. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka zo suke yaban shi. Addu'o'in da ya gabaki ɗaya ba wanda Allah ya ture, kamar yadda muka gani cewa addu'o'in da Annabi Musa alaihi salam yayi gabaki ɗayan su Allah amsa su yayi a kalma ɗaya, qala qad utita su'laka ya Musa. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sha yin addu'a, Allah ta'ala ya amshi addu'a shi. Akwai addu'a ɗaya da ya roki Allah akan Allah ta'ala ya bashi, Allah ta'ala bai bashi ba. Ba wai dan suna da daraja ba ne, suna da daraja a wurin Allah, ba su ma kai nashi ba, amma Allah sai bar wannan abun domin ya zamanto jarabawa ga al'umma. Ina ba ta fahimta. To shine a nan ya ce waj'alni min warasati jannati na'im, ya Allah ka sanya daga cikin wanda za su gaji aljanna, gidan ni'ima. Me ake nufi da gado? In wane ya rasu, kayan ya zama na wani, haka ne? Shine gado. Shi yasa ma ba a rabon gado sai abu uku ya cika. Ga dukiyar da za a gada, wanda za a gadan a tabbata ya rasu, sannan wanda zai yi gadon a tabbata yana raye lokacin da wancan ya rasu. Idan ba a san waye riga mutuwa ba, to ba wanda zai ci gadon wani a cikinsu. To gado shine wane ya rasu ya bar kayan gado, ga wanda zai gada. To shi kuma sai ce waja'alni min warasati jannati na'im. Wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ka gani a duniya, hatta da Fir'auna, yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Duk mutum da ka sani inda ɗan adam ne, Allah ya mai gida biyu, akwai gida a wuta, akwai gida a aljanna. Idan ya bi Allah ta'ala ya shiga aljanna, sai Allah ta'ala ya ɗauko wani gida daga cikin gidan 'yan wuta sai a haɗa mishi, shi kuma nashi sai a haɗa ma wancan. Ina ba zan fahimta. Wannan ita ce ka'ida da Allah ta'ala ya ce kad aflahal mu'minun. Da ya ƙare bayyana sifofin sai ya ce ula'ika humul warisun allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Ula'ika humul warisun, waɗannan su ne masu magada na gaskiya. Domin duk abin da za ka gada na duniya ba na gaskiya ba ne. Za ka gada ne ɗan lokaci kaɗan, kana rasuwa shi ma yaron ka zai gada, shi ma ya rasu, Wani ya gada. Amma aljanna ita ce in an shiga gado na har abada ba a wuta. Ina ba za mu fahimta. To Allah ta'ala cikin hikimarsa zai sa 'yan aljanna su gaje wurin 'yan wuta, amma 'yan wutan arna daga cikinsu. Wanda yake musulmi ne yayi laifin da ya kaso a wuta, to gidan shi ba a gadar ma wani. Zai yi kaso ne ya huto ya zo isko gidan. Ina fata mun fahimta. Ya shiga, ba a gadar ma wani. Amma Allah ta'ala zai gadarwa 'yan aljanna da gidajen 'yan wuta da yake cikin aljanna. Kamar yanda wani muƙaddara akwai wani mai suna Ibrahim, musulmi ne, sai aka samu wani mai suna mai za a ce can dai daban, dan wuta ne. To sai a ɗauko gidan wancan sai a haɗa a ba ma Ibrahim. Ina fata mun fahimta. Shi kuma gidan Ibrahim da aka kaddara na wuta sai a haɗa a ba ma wancan. Shi wannan ya samu wannan, shi ma wancan ya samu wannan. Ina fata mun fahimta. Hikima ta Ubangiji. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, domin Allah ya nuna muku ba wanda ya kai Allah kyauta. Allah zai ba ma wancan wannan gidan ne don shi ɗan wutan ya ji haushi, gashi an ma gida ba ka bi Allah ba, shi yasa aka ba wani, ba don gidan yayi kaɗan ba ne. Amma kana ji kayanka ya kubce ma, akwai takaici ko babu? Akwai takaici. Za a nuna mai gidan kuma kusan tun a ina? Tun a kabari. Dan wuta sai ya ga gidan shi na aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan aka binne mutum a cikin kabari, mala'ikun nan guda biyu da za su zo su mai tambayoyi, in dai ba musulmi ba ne da ya rasu a hilin daga, ko ya rasu ranar Alhamis da daddare, ko ranar Juma'a da safe, bi ma'ana yinin Juma'a, in dai ba wannan ba ne, to kowaye kai in ka shiga kabari sai an ma tambayoyin kabari. Amma idan musulmi ne ya rasu daren Juma'a, bi ma'ana ranar Alhamis da daddare kenan, ko kuma ranar Juma'a daga fitar alfijir har ya zuwa fadawar rana, in mutum ya rasu a wannan lokacin, ko da ba a binne shi ba, in dai a wannan lokacin ya rasu, ranar da za a binne shi ba a mai tambayar kabari. Ina ba zan fahimta. To idan aka sa mutum kabari, mala'ikun ne za su so su yi tambaya, za su mai tambayoyi ne guda huɗu. Waye Ubangijinka? In musulmi ne zai ce Allah. Waye annabinka? Zai ce Annabi Muhammad. Me addininka? Zai ce musulunci. Za a ce meye aikinka? Zai ce na yi imani da littafin Allah kuma na karanta. Kaga kuskuren ya zama baka karatu, a can kuma amsa gaskiya ake gai. Mutum ya ce na mai hikima bai gano ba, mu ne ba ma ganewa, ba mala'ika. Idan aka yi wannan ya ba da amsa a matsayin shi ne mai imani, ka san ɗan adam bai cika sanin ni'ima ba sai lokacin da ta kuce mishi. Kuma ba wanda ya san ƙimar lafiya sai mara lafiya, ba wanda ya san ƙimar kuɗi sai talaka ko mai kuɗin da ya talauci, domin shi ya san daɗinsu yanzu ne babu. To shi ɗan aljannan nan sai a buɗe mai wuta, sai hankalin shi ya tashi, sai a ce kwantar da hankalinka, da baka ba da amsa ba da ga makomaka, sai a rufe, sai a buɗe mai aljanna, sai a ce yanzu ga gidanka nan. Sai a faɗaɗa kabarin madda basari iya ganin shi, sanyi daga aljanna, ƙamshi daga aljanna. Sannan sai wani mutum ya taho da fararen kaya kuma kyakkyawan mutum, sai ce wane ne kai? Wajhuka yubashshiru bil khair, fuskaka akwai alama albishir. Zai ce ana amaluka salih, ni ne ayyukanka na gari. Me ka zo yi? Yace Allah ya turo ni ne domin kai kaɗai ne in zauna mu rinka hira, in ɗebe maka kewa. Ga gidanka can ka gan shi? Eh, amma ba za ka shiga ba sai kiyama ta zo. Sai ka ji yana cewa rabbi aqimi sa'a, ya Allah a tayar da kiyama, domin ya samu wancan gidan. Shi kuma mutumin da ba na ƙwarai ba, idan aka zo aka mai wannan tambayoyin guda huɗu, waye Ubangijinka? Zai ce ha ha la adri, ban sani ba. Waye annabinka? Ban sani ba. Me addininka? Ban sani ba. Idan aka tambaye shi wane ne annabinka, zai ce na ji mutane suna gayin wani mutum ne haka, amma ban da tabbacin gami da shi. Me aikinka? Sai kama wata sana'a da ta ruɗe shi a nan duniya har baya sallah akan ta, ita zai ambata. Sai a buɗe mishi aljanna, shi kuma yana gani zai fara fara'a, a ce a'a, da ka amsa tambayoyin nan ga gidanka nan, amma tunda baka amsa ba sai a rufe. Ana buɗo mishi wuta, zafin da zai bige shi kai tsaye zai suma. Sannan azaba za ta rinka shigo mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai guduma guda ɗaya wanda idan mala'ika ya bige shi da shi zai koma cikin ƙasa, sai a ce ƙasa ta matso shi. Yanda kasan za a iya matse ruwa a jikin tsumma, ruwan ya zuba tsumman ya tsaya haka, haka ƙasa za ta matso shi, shi ya huto, ƙasar ta koma gefe. Haka za a rinka mai azaba.
Sannan za a sa ƙasa ta matse shi. Wancan ba an buɗe mishi ba iya ganin shi, shi kuma wannan za a ƙasa za ta matse shi, ƙashin shi na gaba da na baya har sai sun saba. Haka Annabi ya haɗa yatsotsin shi guda biyu. Sannan sai ga wani mutum, mummunan mutum, yana ganin shi zai firgita, zai ce waye kai? Wajhuka la yubashshiru bil khair, huskarka babu alheri. Zai ce ana amaluka sayyi, ni ne miyagun ayyukanka. Me ka zo yi? Zai ce Allah ya turo ni ne in zo in rinka baka tsoro har kiyama ta tsaya. Banda bala'in da yake ci ga zafi, sannan yau ko wuta ake a daji zaka ga da bera da maciji da kunama kowa yana guduwa, haka ne? To amma a kabari daga cikin wuta kunama za ta huto da maciji su shigo cikin kabarin shi. Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ya ce wa yuhazzirukumullahu nafsa, ya ku bayi na ku kiyaye ni. Bin Allah maganin wayo Allah. Duk wanda ya bi Allah ya tsira. To wannan gidan da mutum ya gani, kaga yana cikin azaba, kuma an nuna mai gidan, damuwa ta karu. To idan aka je kiyama kuma an jefa shi a wuta a matsayin shi dan wuta, kuma sai a nuna mai gidan da ya gani, sai a ce mai gaya can wani ya gada, waj'alni min warasati jannatin na'im. Wane ya gaji gidanka ya hada da nashi. Ba kaɗan ba ne yayi, inda za gano ba kaɗan ba ne. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya shigar da 'yan aljanna aljanna, akwai waɗanda in sun zo za a ce su wane ne? Eh, ko hisabi babu, wuce sai aljanna. Daga cikinsu akwai masu haƙuri. Haƙuri wanda ya haƙuri kala uku: haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin saɓa wa ran shi ya ƙi abin da Allah yake so, shine haƙuri akan sabon Allah kenan. Sannan kuma haƙuri ala aqdarillahi almu'lima, ƙaddara ta Ubangiji mai tsanani mai wahala, kai haƙuri ka jure mata. Daga cikin su akwai rishi, ɗan uwa ya rasu ko ɗa ko mahaifi ko wani abu, mutum ya haƙuri. Sannan daga cikin su Allah ya jarabe ka da rishin lafiya a karan kanka, musamman makamta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce, Allah cewa idan na amshi idanu biyu na bawa na, ya san ni na bashi kuma ya haƙuri, Allah ta'ala ya ce babu wani abu da zan bashi a gobe kiyama sai gidan aljanna. Amma wannan ana maganan bawa musulmi. Bawa musulmi Allah ya jarabe shi da rishin lafiya ya rasa idanun shi. Ba a ce in baka da lafiya ba kaka nemi magani, a'a, in Allah ya kaddari za a ne wannan, za a kai mutum Tunisia, a kai shi ina ne, a kai shi ina ne, ba inda ba a kai shi ba. Amma lokacin da Allah ya kaddari wani zai daina gani, idan ya zo sai ya daina gani. Daidai na ganin sai haƙuri, ya yarda Allah ne ya bashi kuma shi ya amsa. To irin wannan su ne Allah yake ba aljanna kyauta. To akwai wanda in an zo aljanna za a ce ku wuce, ko hisabi babu. Akwai wanda in an zo aljanna sai an yi hisabi, za a bashi littafin ya karanta, a hannun dama za a bashi, yana karantawa zai bi 'yan anguwarsu da jama'ar da ya sani da abokanai da dangi, yana cewa ha umu qra'u kitabiya, ku amsa ku karanta littafina, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, na ina da kyakkyawan zaton zan samu kyakkyawan sakamako, shine anni zanantu anni mulaqin hisabiya. Sai Allah ta'ala ya ce fa huwa fi ishatin radiya, zai shiga rayuwar da zai shiga wata rayuwa da shi da kanshi sai ya yarda da ita, ya cewa Allah ya isa, ya wadatar, ya ishe ni, shine fi ishatin radiya. Ina ne ishatin radiya? Allah ya ce fi jannatin aliya qutufuha daniya. To idan kowa ya shiga, yan karo na fari ba hisabi suka shiga, waɗanda aka yi wa hisabi suka shiga, akwai wanda kuma zai zo a zo a yi kankan kan lada 100,000 irin na zuwa aljanna, zunubi 100,000 irin na zuwa wuta. Kuma duk aikin shi ne. Ya duba ya gani nan lada, ya duba nan ya gani nan zunubi. Kaji ya ce mali hazal kitab, wani irin littafi ne wannan? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha. Babu wani ƙaramin laifi ko babban laifi ko kuma ƙaramin lada ko babban lada illa asaha, face sai da kididdige. Allah ya ce suna wannan magana ne saboda mi? Wa wajadu ma amilu hadira, sun isko abin da suka aikata a halarce, a rubuce, a kididdige. Saboda mi? Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zalunta kowa komai. Wannan hankali ya tashi a irin wannan, ana cikin irin wannan hali, sai Allah ya ce ina wani cikin mutane? Sai ce gani. Sai a ce ga can abokinka wani yana surul Araf, je ka taho da shi. Wani wuri ne da ake aje waɗanda ladansu ya hana su su shiga wuta, zunubinsu ya hana su su shiga aljanna. Kar ku manta fa, zunubin nan shine kaɗan, ladan kai afwan shine kaɗan, aikinsu shine kaɗan in aka auna.
Domin Allah ta man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati, sai ce fala yujza illa mislaha. Alheri ɗaya in kai ake linkawa 10, zunubi kuma ɗaya ne ake yi, ɗaiɗaikun nan ne suka taru suka kai gwamman ladanka. Mu lura fa, ba wani bai ci alfarma, ya samu alfarma tunda aka mai wannan. Amma ga ya can Allah ya ce wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Akan wannan tudun akwai wasu mazaje suna gane yan aljanna da alamominsu, sannan kuma suna gane yan wuta da alamominsu. Sai dai ɗan adam da yake mai son kai ne, ko in ce mai son sauƙi ne, kallon yan aljanna suke, suna hira da yan aljanna, amma wuta kallo ma ba sa yi. Allah ta yi wa iza surifat absaruhum tilqa ashabin nar, sai an juyo huska su su kalli yan wuta, amma su juya su kalle su, kallon su ma ba sa yi. To idan aka gama wannan, masu ceto suka yi ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceci wasu, ya zo da lada 100,000, ya zo da zunubi 110,000, ina za shi? Wuta. Amma sai gamu da ceton manzan Allah, ko ceton abokanan shi, ko ceton iyaye, ko ceton 'ya'ya, ko ceton salihan bayi, ko ceton mala'iku. Idan aka gama wannan gabaki ɗaya, akwai da su kuma za su shiga wuta. Bayan sun shiga wuta, su ma gidajensu suna can a aljanna a aje. Akwai wanda zai sati, akwai wanda zai kwana 2, akwai wanda zai shekara, akwai wanda ma sai an manta da shi. Abokanai suna ta ziyarar junansu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa suna ziyartar junansu, kuma suna zuwa kasuwa, kasuwar lahira, kasuwar aljanna ranar Juma'a take ci. In kana so ka ci Juma'a a aljanna, to Talata ka ta yi kyau. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma bambancin da wannan shine zaka ɗauki duk abin da kake so, sai ka gama tarawa ga baki ɗaya, me zaka ce? Nawa ko? Sai mala'ikun da suke kula da wannan kasuwar ta aljanna sai su ce ai ka biya tun a duniya, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi biyayya ga iyaye, ka taimaki masu ƙaramin ƙarfi, ka yi kaza, ka yi kaza, wannan shine abin da ka yi a duniya, da shi ka biya wannan a yau. To ana nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai abokanai sai su tuna abokinsu, wai ina labarin wani? Wani ya ce ni ma ban gan shi ba. Kai kana labarin wani? Ba ni da labarin shi. Ina labarin wani? Ba ni da labarin shi. Sai su ce ya Allah, ka muna alƙawali zaka ba mu duk abin da muke so a aljanna. Ya Allah, jin daɗin mu ba zai cika ba a aljanna sai lokacin da ya zamanto muna da mun ga wani a cikin aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce wa mala'ikun da suke kula da wuta, a wuri kaza akwai wani, a fito da shi. Abokanan shi za su cece shi. Dan Allah, zama da mutanen kirki yayi ko bai ba? Idan ba su shiga aljanna ba, sa tuna da kai? In ana wuta, sa ma tuna da kai? Su suna wuta, kai kana wuta, ina magana tunawa da wani? Amma suna aljanna ne, shi yasa suka tuna da kai. Shi yasa kai ƙoƙarin zama da mutanen kirki, ko da baka zama kamar su ba, wallahi za su rage ma sabo. Domin akwai sabon da ɗan adam bai isa yi tare da jama'a ba. Kuma ka zo cikin jama'a kana bushe bushe, sai wani ce ma dubawa ne anan ba a bushe bushe, kaka busa mana komai anan. Aƙalla dai inda zaka sha taba so uku a nan, in ka zo wurin abokananka ba za ka sha ba, sai ka je gida ne za ka sha. An rage ko ba a rage ba? Har wata rana Allah taimake ka ka daina. To ana nan sai a huddo waɗanda suke na ƙarshe cikin 'yan aljanna, sun zama kamar gawayi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a fito da su kamar yadda ka san gawayi. Za a zo akwai wani kogi da ake kira da suna Naharul Haya, ƙoramar rayuwa, kogi na rayuwa. Annabi ce za a zo a shuka su a ciki kamar yadda ɗayan ku yake shuka alkama. Za a tona a sa su. Idan aka fito da su, wanda zai yi ta magiya daga ƙarshe, ya Allah, ni dai a fito da ni, a fito da ni, ba na buƙatar aljanna, ni dai in bar wuta. Allah ya ce bawana, ba za ka shiga aljanna ba. Ya ce shi dai ya fita daga wannan wutar. In ya fita daga wuta shikenan, aljanna bai roƙa ba. Allah ya ce in na hudda ka ba za ka tambaye komai ba. Zai ce ya Allah, ba abin da zan tambaya. Za a fito da shi. Idan aka fito da shi waje, ya juya baya ya ga wuta, bai shiga aljannan ba, sai wa Allah godiya, sai ce tunda Allah yake mutane ba wanda Allah yake so kamar shi. Me yasa ya faɗi haka? Saboda ya san abin da yake ciki ɗazu kuma ga halin da yake ciki yanzu. Ita kuma wuta, duk wanda ya tsallake ta to ba magana ya koma.
Yana nan sai ya hangi wata itaciya inuwa, ‘ya'yan itacen sun yi ƙasa, wasu suna jan ƙasa, wasu sun yi kaza, inuwa mai kyau. Sai ce ya Allah, in aka sa ni ƙasan wace itaciyar, to ni ba abin da zan ƙara tambaya. Yanda abin ya baku dariya, haka annabi ya murmushi, sahabbai suka yi dariya. Wancan wurin Allah ya ce ba na ba ka ce ba za ka ƙara tambaya na komai ba? Ya ce ya Allah, can da ya ishe ni makoma, in naje can shikenan. Kaga dai ai ba a ɗari, kuma ba a damana, ba a zahi, ga ƴaƴan itace ai ya ishe shi. Allah ya ce to je ka ba wannan. Idan ya je can yi dan zauna, bayan wani lokaci sai ce Allah, sama mun wani gida dai ko ya yake. A aljanna kake magana ko ya yake? Yanzu a garin da aka ce gida ko ya yake, ba za ka ce gidan laka ba, ko kuma gida da yake ga ɗaki amma an yi zana an kewaye. To ita aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi katangata akwai birgi na zinariya da birgi na azurfa, sannan kuma turaren almiski shine ake hadawa, ba siminti ba ne, ba laka ba ne a tsakiya. Shi yasa Annabi ya ce ala inna silatallahi ganiya. Abinda Allah yake tallata muku cewa zai baku yana da tsada. Yanzu na 'yan kasuwa ma in suna lissafi ce ake birgi nawa, miliyan na shi birgi nawa ko? Miliyan tana sayan kilogram na me yake suna na zinariya ne? Ba ta saya. To birgi na zinariya da birgi na azurfa haka ake ɗora ɗaya akan ɗaya, sannan turaren almiski shine a tsakiya, da haka aka yi gini. Wannan ita ce aljanna da Allah yake cewa kai aiki zan baka. Kai ka san ba aikin ka ba ne baka, ka bi Allah ne, Allah ya ga kai mai ladabi ne, ka zama mai kyautatawa, kuma sai Allah ya ma rahama, domin dama inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa, amma in aikin ka za a auna, ko garin nan baka saya. Magana ta domin Allah, in dai aikin ka ne za a lissafa a baka, to ko garin nan aikin ka ba zai saya ba. Wannan shine gaskiyar magana. To bayan an gama shiga, kowa ya shiga, da ya ce a bashi gida kowane iri, sai Allah ta'ala ya ce je ka a wuri kaza akwai gida. Idan ya zo sai isko doguwar katanga, yana ganin gidan wane ne, gidan wane ne, har ya je gaji ya dawo ya ce ya Allah, ba gida. Da ƙarshe sai Allah ce je ka wuri kaza, bawa na, in na baka gida daidai da duniya ya ishe ka? Ba daidai da Afunori ba fa, anguwar da muke ciki nan ba Afunori muke ba, to ba daidai da anguwar nan ba. Wai wannan ho ba wanda aka ba littafi shi ba ne ya shiga fa, ba wanda ya shiga bigairi hisab ba ne, wanda sai da ya kaso a wuta shine ake tambaya daidai duniya ya ishe ka. Shi yasa in ka nemi abu kaga Allah bai baka ba, wallahi ba ruwa bace, ba ruwa bace. Ga wanda shine na ƙarshe ake tambaya gida daidai duniya ya ishe ka, yace ya Allah ya ishe ni. Sai Allah ce je ka wuri kaza akwai gidan da girman shi daidai duniya ne so 10, gidanka ne. Wannan yayi kaso kenan. Kan wani ya ce kasan in kai dai je ka bi gari hisab domin wuta ba ta ba a yi jure mata. To shine Annabi Ibrahim ya ce waje alni min warasati jannati na'im, sai ya ce waghfir li abi. Annabi Ibrahim alayhi salam yana daga cikin waɗanda Allah ya jarabe su, mutanen da suka yi imani da shi galibin su ƴaƴan shi. Shi kuma Annabi Nuhu sai Allah ta'ala ya jarabe shi, matar shi bata yi imani ba, babban ɗan shi bai yi imani ba, amma iyayen shi sun yi imani. Kaga ai uba ne baka da ta cewa akan shi ko? Baba baka iya tilasta shi, yaya baka iya tilasta shi. To amma shi iyayen shi sai suka musulunta, Annabi Nuhu alaihi salam, ina ba zan fahimta. Amma matar shi wanda yana da iko akan ta, dan shi wanda yana da iko akan shi, amma su basu musulunta ba, domin Allah ya nuna ma cewa shiriya ta Allah ce, wanda ya ga dama yake ba. To sai Annabi Ibrahim ya kira baban shi, kamar yadda jiya muka karanta, ba irin da'awa da bai ba, irin usulubi na tausayawa da bai yi ba, amma mahaifin bai musulunta ba. Sai ya ce wa gfir li abi, ya Allah ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin, yana daga cikin waɗanda ba sa kan shiriya. Wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka kunyatar da ni ranar da za a tayar da bayi a gobe kiyama, yawma la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba za ta amfani mai ita ba, wala banun, ƴaƴa ba za su amfani mai su ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana bayani akan dukiya da ɗan adam zai samu a nan duniya. Idan ɗan adam ya rasu, abu uku yake raka shi zuwa kabari.
Abu uku yake raka mutum zuwa kabari. Annabi ya ce ahluhu wa maluhu wa amaluhu, iyalan shi da dukiyar shi da aikin shi. Annabi ya ce fa yarji usnani, guda biyu sai su dawo, wa yabqa wahid, biyu su dawo, ɗaya zai tsaya. Iyalan shi za su dawo, ƴaƴan shi, dangin shi, iyayen shi in suna rayu, da abokanai, da ba duk wani wanda ya san shi, sune ahluhu, kowa dawowa zai. Wa maluhu, dukiyar shi ta dawo. Me ake nufi dukiyar shi ta dawo? Inda motar shi aka kai shi, ko kuma waɗanda alaka ce ta dukiya ta haɗa su, abokin kasuwanci ne, su ma dai za su dawo. Dukiya ta dawo ko ba ta dawo ba? Ta dawo. Me zai tsaya? Wa yabqa amaluhu, aikin shi kaɗai zai tsaya. Dan Allah, duk lokacin da ka zo kai ne kake da mota ta ɗaukan mutane, za ka tashi daga nan zuwa Yamai, kujera ɗaya ta rage, sai aka ce wannan fasinjan har Yamai zashi, wannan kuma bakin shi mai ne. In wannan mai ne ya hau, wancan ba zai samu wuri ba. In wancan ya hau, wannan wani za ka ɗauka? Na Yamai, saboda shi za ku jima kuna tafiya tare da shi. To wannan abubuwan gabaki ɗaya suna da amfani, amma kamata yi dan adam ya ba da mahimmanci ga aikin shi, shine wanda zai amfane shi a duniya kuma ya amfane shi a kabari, dan shi baya dawowa, zai raka ka ne har ya zuwa ardul mashar, shine hilin kiyama. Ina ba dan fahimta. Wani mai hikima yake cewa, ya ku ƴan uwa, ku sani, ba a zuwa kabari da dukiya, amma ana iya aika dukiya ta riga mutum zuwa. Aikin alheri da kai da dukiyarka yana can yana jiranka. Amma in dai karyar kai rishin sa'a aka zare rai, to kuma sai abin da ka bar ƴaƴanka a kai na alheri, in sun yi, kai ma kana da kamashin lada, amma ba ya zamanto ladan da zaka samu irin wanda kai ka aikata ba. Ba a zuwa kabari da dukiya, amma ana iya aika ta kafin rai ya huta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Ibnu adam mali mali. Dan adam yana kuma magana, dukiyata, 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 haka dan adam yake fara. Annabi ya ce, wai a dukiyar kana da wani abu banda abin da ya wuce guda uku? A dukiyar ka duka abu uku ne: abin da ka ci ya fita daga jikinka, abin da kai tufafi shine, sai abin da kuma ka aika zuwa lahira na aikin alheri da dukiyarka. Bayan shi me rage? Duk abin da za ka samu a nan ne, kuma a nan za a bari. Duk anguwan nan ba gida mai kyau irin naka, haka ne, amma iya abin da za a ma daga an ma wanka ba kai ba shi. Tsadaddan abin hawa ba irin naka, daga an kai ka da shi za a dawo. Da wuya ma ake kai ka da shi, wasu ma akan ƴan kurkura za su kai ka. Wallahi haka ne, haka rayuwa take. Kuma kusa abin mamaki da ake ɗaukar mutane fa, muna zuwa ana cewa nan bai ji ƙasa ba, nan bai ji kaza ba, a zuba a yi kaza. Shi wata shi ta ƙare, da ni da kai ne ake muna wa'azi cewa nan gaba a kaina za a zuba, a kanka za a zuba. Ai da aka ce a je a raka mutane da yawa su tafi, ai banda ladan da za a samu akwai wa'azi. Wai wani ne muka sa anan? Eh, ya aka yi yarda, yana ji yana gani, kuma kai ma haka kana ji kana gani. Me ya kamata shine ka yi aikin da in mutane suka sa ka a wani wuri mai kunci, Allah zai faɗaɗa. Suna ganin sun barka kai kaɗai, Allah zai kawo wanda zai ɗibe makewa. Suna ganin sun sa ka cikin wahala, Allah ta'ala ya kaddari cewa wahala ta riga ta ƙare. Kuma duka yaushe ne? Kafin Adam ya bar duniya. To dukiya za ta amfani mutum a haka. Da ya ce yau la yanfa'u malun wala banun, ƴaƴa ba sa amfani a gobe kiyama sai idan ka musu tarbiya ta gari. Dukiya ba ta amfani a kiyama sai idan ka sa ta a inda ya dace tun a nan duniya. Domin a kiyama ƴaƴa suna amfani. Domin Annabi ya ce alwaladu min kasbi abihi, ɗa yana daga cikin aikin baban shi. Idan ka aifi ɗa ka mai tarbiya ta gari, duk ibadar da zai, ya ce Allah ba ma babana lada, ko bai ce ba, Allah ta'ala in ya bashi lada 100, kai ma baban nashi sai ya baka lada 100. Idan yayi azumi ya samu lada 80, kai ma kai azumi kana da 80 naka, dan da ya azumi yana da lada 80, kuma za a ɗauko 80 a ƙara masa. Saboda me? Saboda kai ka aife shi ka mai tarbiya. Idan lada 100 100 ake samu idan an yi umara, mahaifinka misali yana kabari, duk umarar da kai in aka baka ladan, shi ma yana samun ladan. Dan Allah, da mai lada 100 da mai lada 200, wane fi yawa? Mai 200. Kenan mai yaro biyu da mai yaro uku, me yake nunawa? Adadin yaran da kai ma tarbiyya, adadin ladan da Allah ta'ala zai baka. Amma yanzu sai wasu ke kawo wannan, ba sa irin wannan tunanin. Abin da ake duba, wai me za a ci, In kuka yi yawa ba kwa iya ciyar da kanku kaza da yanzu da muke kaɗan wake ci da mu. Muna nawa Allah zato ne. A musulunci ba a yarda mutum ya zauna baya da sana'a ba. Yaro ka koya mai sana'a, sana'ar kanta bautar Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana Dawud alaihi salam la ya'kulu illa min amal yadi. Annabi Dawud alaihi salam baya cin abinci sai abin da hannun shi ya aikata. Kana Dawud alaihi salam najjaran, a wata riwaya Annabi Dawud alaihi salam kafinta ne, menuisier ne, yayi gado, yayi kujera, yayi kaza, annabin Allah ne. Sana'arka in dai ta halalce, ba abin da za ta ƙara ma a wurin Allah sai daraja da mutunci. Kuskure ne ka zamanto ka iya nemowa, ƴaƴanka kashewa kawai suka iya, su ba su iya nemowa ba. Sai ka rasu su zamanto ba su iya nema ba, ko dai suna roƙo ko kuma su rinka ɗaukar da mutane. Ka ji ana cewa wani ya rasu ya bar annoba a gari. Me ya haifar da wannan? Kai ne. Amma in kai wa ƴaƴanka tarbiyya ta gari, duk alherin da suke, Allah ta'ala sai ya baka lada. Sannan ƙarin fa'ida game da ƴaƴa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da ƴaƴan shi biyu za su rasu kahin su balaga face sai sun zamanto katangar ƙarhe tsakanin shi da shiga wuta jahannama, in dai musulmi ne shi. Yaro biyu, yaro biyu kacal, kafin su balaga suka rasu, Allah ya baka, kai yarda cewa Allah ya bani, ya amsa, kai haƙuri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zama ma ceto. A wani hadisin, a gobe kiyama akwai mutanen da za a zo da su, cikin waɗanda za su yi aljanna bi gairi hisabi, yara ƙanana da suka rasu, ƴaƴan musulmi. Sai a ce ku wuce ku je aljanna. Sai sun yi gaba sai su tsaya. Sai a ce mi kuke jira? Sai su ce muna jiran iyayenmu. Sai a ce ina baban wannan, ina mamashi? Sai ga mu. A ce ku bi ƴaƴanku. Aihuwa ta yi ko ba ta yi ba? Wani shi kuma shedan ne zai rinka raya, sai na yi kaza, sai na tara kaza, sai na yi gida iri kaza. Shi kuma Allah ya kaddari a rayuwar shi dama a gidan haya zai kare. Bai yi gidan ba, barantana ya auren, barantana ya samu wanda zai bari. Kuma kar ka damu, iya adadin ƴaƴanka, iya adadin abin da za su ci, iya ladan da Allah zai baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta luqmata tudkhiluha fi imra'atika, hatta da lomar da matarka za ta ci, adadin abin da ta ci, adadin ladan da Allah zai baka. In Allah ya jarabe ka da mace mai cin kilo 2, kana da lada sama da mai cin kilo 1. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kai dai kawai ka nemo halal ka kawo. Mai yara uku, ladan da zai samu na ciyarwa, mai yaro ɗaya baya da shi. Ina fata an fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Yaya ake samun zuciya ta zama to lafiyayya? Akwai zuciya matacciya wadda duk abin da Allah yake so kyamar shi take. Akwai zuciya mara lafiya wadda ita tana son sabo kuma tana son da'a. Akwai zuciya lafiyayya, ita ce wadda take son da'a, tana kyamar sabo da masu sabo. Ina ba zan fahimta. To zuciya ya ake yi ta gyaru, ta nutsu? Da ambaton Allah. Allah ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah zukata kan nutsu. Ka ware yau kanka a yini minti 15 ka fara da shi, domin da'a tana da wani abu. Duk mai yin minti 15 yana bautar Ubangiji, baya wata sai Allah ya ƙara wa rayuwa arziki, albarka, ta zamanto yana iya minti 30. Sallah ce ko karatun Qur'ani, izihi ɗaya, komin nawaka wurin karatu, bi iznillahi a minti 20 zaka iya karanta izihi ɗaya. Minti 15 zuwa minti 20 ka izihi ɗaya, shafi 10 galiban. To ba shafi ba, ba layi ɗaya ba, ba aya ɗaya ba, harafi ɗaya lada 10 gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Da niyyar karatu ka zauna kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ladan ka 30 a wurin Allah. Ladan Allah yake so kai aikin alheri ya baka, domin bai son ya azabtar da kai. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. To zuciya lafiyayya ita ce zuciyar da take son Allah da manzansa da biyayya ga Allah, kuma take kyamar sabon Allah. To bayan an shiga illa man atallaha bi qalbin salim, zuciya a wani lokaci a rayuwa sai ka ji wani abu kunci ya dame ka, ka rasa me kai, ba abin da yake wannan, sai ka rinka jin kunci. Maganin shi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yuganu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra.
A wata riwaya, innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Annabi ya ce wani lokaci sai in ji zuciyata kamar wani kumci haka. Annabi ya ce in na yi istighfari na tuba zuwa ga Allah so 100, sai Allah ya yaye wannan damuwa. Ya kai mutumin da kake jin kunci ko damuwa, to yawaita istighfari, Allah zai yaye ma wannan damuwar. Wani lokaci sai ka ganka kawai ka rasa me aka yi ma. In ka tuna ba wata asara da kai, ba wanda ya gaya ma bakar magana, ba wani abu da ya same ka, amma sai ka rinka jin kunci. Menene? Zukata suna hannun Allah ne, shi ke yalwata su. Da ambaton Allah zukata kan samu nutsuwa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa uzlifatil janna. Afwan, ban ida isa da ɗauko akan magana ƴan aljanna bayan sun gama shiga ba. Kowa ya shiga, ƴan wuta sun shiga, masu kasan sun gama shiga, sai Allah ta'ala yana da wasu gidaje da ya a aljanna babu mai su. Ba saura suka yi ba, kyauta ce ta Allah. Sai Allah ya halicci wasu mutane wanda ba su taɓa zuwa duniya ba, ba su taɓa yin sallah ba, ba su taɓa yin azumi ba, ba su taɓa shan wahala ba, sai Allah ba su kyauta. Wanda zai ce kyauta, ya kyauta kayan Allah ne. Azabtarwa ne Allah baya yi ma bawa. Ba kai laifi bai azabtar da kai baya yi. Kai ɗan uwanka yi laifi ma kai ayi ma azaba ba a yi. Mahaifi yayi laifi amma ɗa azaba ba a yi, domin wala taziru waziratun wizar ukhra. Amma a sa ka aljanna kyauta, wannan aikin Allah ne. Kana aljanna saboda wani ɗan uwanka a ƙara ma matsayi, duk wannan aikin Allah ne. Amma a ce duka ƴan gidan ƴan wuta ne, baban ne mutumin kirki, a ce shi ma ya bi su. In ka ga ya bi su, sakaci yayi wurin lalacewarsu, zai shiga wuta ne saboda sakacin shi, ba dan saboda zunubin su ba. Amma uba ya shiga aljanna, mahaifi yana aljanna a beni na 80, matar shi da 'ya'yan shi suna beni na 30 ko na biyu ma, yana so ya rinka ganin su, sai ya sauko ya rinka ganin su, sai Allah ta'ala ya ce a daga su, su ma a je can beni na 80 din a yi musu gida su zauna kusa da shi. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Bismillah.
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Allah ta'ala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. A wannan aya za mu tsaya, wa burizatil jahimu sai gobe. Fadin Allah ta'ala cewa za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah, ita aljanna tana can inda take, su ne za a kusanta ta zuwa gare su. Ina fata mun fahimta. Sabanin wuta, ita kuma wuta za a jawo ta ne a zo da ita wani ɓangare nata a hilin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da wutar jahannama ana daure da ita, tana da halshe 70,000. Kowane halshe an sanya sarka an daure, an ba mala'ika 70,000 suna riƙe da ita, haka za a jawo ta a zo da ita hilin kiyama. Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ce waji'a yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru al insan wa anna lahu dhikra. Za a zo da wutar jahannama a hilin kiyama. Allah ta'ala zai zo hilin kiyama, mala'iku za su zo su yi sahu sahu, za a zo da ɗan adam a zuba dabbobi a tsakiya, a kawo mutum su a kewaye, aljanu su kewaye mutane, sannan sai mala'ikun sama ta ɗaya su zo su kewaye. Bayan kowa ya gama zuwa tukun sai a zo da ita wuta, sannan sai Allah ta'ala ya zo domin yin hisabi. Amma 'yan aljanna, ita aljanna tana saman bakwai ne, daga nan ake farawa. Allah ya ce inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basaru ma baga wa ma taga. Fadin Allah ta'ala wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, an kusanto da ayyukan da ke shigar da mutane aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana mana ayyuka da dama masu sauƙi wanda idan ɗan adam ya yi su dan Allah, idan Allah ya karɓa, babu wani abu da Allah ta'ala zai bashi sai gidan aljanna. Daga cikin su yawan ambaton Allah, yawan ambaton Allah, musamman yawaita istighfari. Ƴan uwa masu daraja, ni kin nan mai laifi ne, daga cikin ku akwai masu laifi.
Mu yawaita istighfari, Allah ta'ala sai ya kankare mana zunubanmu, kuma duk damuwar da muke fama da ita a duniya, istighfari yana yaye ta. Akwai mutumin da ya zo isko Hassan al-Basri. Hassan al-Basri tabi'i ne, amma zaman shi da sahabbai da kuma da ya taso a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai isko annabi ba, amma ya isko matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taso a gidan. Maganganu na hikima da ya gada a wannan gidan, yana yin maganganun da mutane suna jin kamar maganganun sahabbai ne, alhali shi ba sahabi ba ne. Wata rana wani zo isko shi ya ce, "Akarmaka Allah, na yi aure, na ɗauki tsawon lokaci, mata ta har yanzu bata aihu ba." Sai ya ce, "Istaghfirillah, je ka ci gaba da istighfari." Ba wata addu'a, ya ce istighfari ne, je ka yi ta yi. Wani ya zo ya ce, "Kasuwa nake yi, ana ta bani jari ina karewa, abun ya wasu sun yi kuɗi, ni har yanzu abun ya gagara." Ya ce, "Istaghfirillah, kai ma je ka istighfari." Wani ya dawo ya ce, "Mu garin mu kamar yau kusan shekara 2 fari ake yi, ba ma samu kaza." Ya ce, "Je kada kai da mutanen garin ku yi ta istighfari." Bayan wannan ya tafi, na ƙarshe sai wani ya ce, "Akarmakallahu, matsaloli guda uku ake neman addu'a, amma ka ba da magani ɗaya. Wanda baya aihuwa kace istighfari, wanda yake neman kuɗi kace istighfari, wanda kuma ake fari a garin su kace istighfari." Sai ya ce, "Ma qultu min indi shay'a, a duk amsar da na ba da babu wani abin da yake ra'ayina ne." Yace, "Inna Allah ta'ala yaqul, Allah ta'ala yana cewa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Yace Allah ta'ala ya ce ku yi istighfari, innahu kana ghafara, ai sayaghfiru lakum, Allah zai gafarta muku. In ka istighfarin ba buƙatar duniya kaɗai ba, sai an ma gafara. Ai gafara ita ce a baka duk abin da aka baka, ba karewa zai ba. In ma bai kare ba, kai ka kare, ai kwanan ka sun kare. To sai an yi gafara tukun a baka wannan. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, sai ya muku gafara zunubi, sannan yursili samaa alaikum midrara, Allah ya sauka muku da ruwa mai yawa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwali, Allah ya kare ku da dukiya, bai ce bi arzaki ba, dukiya dukiya, kuɗi kuɗi, haka aka ci. Domin arrizqu aihuwa na ciki, lafiya na ciki, haka ne? To sai aka ce bi amwalin, kuɗin da kake so shi za a baka. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, Allah zai baka aihuwa. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah ya baku garake, Allah ta'ala ya sanya ya zamanto koramu sun gudana. Wanda zai ce, to inda ba korama ya za a yi ta zo? Akwai wuraren da ba korama, sanadiyar biyayya ga Allah, Allah zai kawo ruwan. Wani wurin kuma dama asalin shi akwai, Allah ta'ala yake janye shi daga baya kuma mai. Ƙaramin misali kawai, so nawa ake ambaliya, ruwa ya zo wurin mutanen da tunda aka aihe su ba su taɓa isko ruwa ba, amma ruwa ya zo isko su har suna kamun kihi. A ƙasar nan an yi ko ba yi ba? An yi. Tambayi 'yan garin Wanzam, tambayi waɗanda suke nan daga Girmuni. Duk wanda ya san ruwa a nan ya san shi. In za ka tafi a hannunka na hagu yake, amma sai yanzu ya fito daga wannan gehe, tare da cewa dattijawa suna magana a shekara 50 da suka wuce baya an ga ruwa a irin wannan wurin. Ba abin da ya gagari Allah. Abin da ake so shine ka zama kana da yaƙini a duk lokacin da zaka roki Allah. Allah yana iyawa kuma mai badawa ne, kuma na san zai bani, shi yasa na roka. Wannan ita ce mu'amala da ake so kai wa Allah. Ana ya kamata mu tsaya. Abin da mu faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah mu sarki ya fi mana. Allahumma amin. To za mu tambaye guda biyu ne saboda kurewar lokaci. Akwai wani mara lafiya da yake neman taimakon jini O plus, kenan wanda yake da wannan nau'i na jini, sai a haɗa shi da ɗan uwan mara lafiyan, bayan ya sha ruwa sai ya taimake shi. Allah ta'ala ba da ikon taimaka. Za mu masa tambayi guda biyu ne kacal saboda kurewar lokaci. To mu je mai.
Assalamu alaikum. Tambaya ta farko yana tambaya malam, yana azumi ne ya yawo, yana cikin sallah yawo ya cika masa baki. Kuma ba zai iya barin sallah zai zubar da yawo ba sai ya haɗe shi. Wannan azumin nashi yana nan?
Yana cikin sallah ne yawu ya cika mishi baki, kuma ba zai iya huta ba sai ya haɗe wannan yawu. Azumin shi ya kare bai kare ba? Bismillah.
Tambaya ta biyu yana cewa ya ake salatin tasbihi, a yaushe kuma ake yin ta? Menene fa'idar ta?
To wannan darasi ne mai zaman kanshi. Salatu tasbih ya samu masu kula da social media za su tura mishi. Mun yi bayani dalla dalla akan yadda ake yin ta. Ana yin ta a kowane lokaci, in dai ba lokacin da rana ta huto ba, ko lokacin da rana take tsakiya, ko lokacin da ta yi ja za ta fada. Amma banda shi, a kowane lokaci zaka yi salatu tasbih. Rakawoyi ne guda huɗu, sannan kuma kana zaka yi tasbihi 300 a cikin su. Zaka ji ƙarin bayani idan suka maka bayani. Aha, mai tambaya Ali. Na'am, sai ka daga muryarka.
Wanda yake tunatarwa game
Tsaya, babana yana magana to. Aha.
Na'am.
Wannan yana tunatarwa ne game da addu'a da ake ta yi da mana mai albarka, ya ce malam yana tunatarwa saboda ya ji an daina.
An daina yi. Insha Allah, bismillah.
Amarya da uwar gida sun raba kwana kwana biyu. Yana gidan amarya ya yi kwana ɗaya, ran kwana da 12. Idan ya dawo.
Masha Allah.
Ita ce tana shayar da yaro wata 3, a matsayin azumi.
Masha Allah.
Kuma wani ya ce
Je ka. Su uku ne, je ka.
Kuma ya ce ɗan kasuwa ne, akwai wani yana bin shi wani bashi. Suna kasuwanci, kasuwanci yana bin shi bashi, to yana zuwa, yana zuwa, ya kai shekara 3 ya ce. Ya zo ya ciniki a cinikin da yana cikin har ya gama biyan bashi, sai da ya gama biya sai ya gaya mai, sai ya bige shi ya dariya.
Na gane. Tambayoyi ne guda uku cewa mutum ne yake da mata guda biyu, kwana biyu biyu yake a kowane gida, sai ya yi bulaguro da rana, bayan ya yi kwana ɗaya a wani gida. Yanzu idan ya dawo ina za shi? Inda ya kwana ɗaya nan zai dawo. Haƙƙin mutum baya faɗuwa saboda wani abu da ba shi ya aikata ba. Da ita ce ta yi bulaguro ta tayi, to wannan in ta dawo ta isko wannan ta yi abinci, muddin dai ba da rana ba ne, to sai dai ta jira gobe. Amma shi ne bulaguro kwana biyu ne yake nan, ya yi kwana ɗaya, yanzu sai bulaguro. In ya dawo, ko da bayan wata 6 ne, nan zai zo ya kwana ɗaya, in ya so gobe ya koma can a tsarin da ake yi. Tambaya ta biyu shine cewa ɓangaren mace da take shayarwa, ɗanta yana da wata 3, idan babu ruwan nono da za ta iya shayar da shi, to wannan tana iya ajewa ta ciyar, ta yi azumi mai suna kwana mai suna mudu 2 a madadin kowane yini ɗaya. Amma in akwai nono ko kuma yaron yana iya shan kunu ko wani abu, to ita ma azumi za ta yi kamar kowa. Tambaya ta ƙarshe shine cewa wai suna kasuwanci ne da wani, sai yake bin mutumin bashi. Mutumin yana zuwa yana ɗaukan kuɗi yana bi, yanzu shi ya zama a cikin kayan, a madadin ya saida mishi kaya misali 100,000, sai rinka saida mishi 105,000. Shi da gangam yake yi, yana ƙara mai dubu biyar biyar, yana yi balas, sai da aka zo lokacin da wannan kuɗin da ake bin sun cika, sai ce mai, "Wani, ka biya kuɗin bashin da nake bin ka." Yayi ko bai ba? Yayi, amma wancan ba haka zai so ba. Bai laifi ba, amma kamata ka bayyana mishi. Ina ba ta fahimta. Kamata ka bayyana mishi, ka taimake shi tunda ka raba shi da bashi. Amma dai ɗan adam yana son bayani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasuwa Allah ka yafe musu, idan rasuwar mu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.